Albert Einstein wani masanin kimiyyar lissafi ne kuma mai hikima a fannin, wanda yake cikin jerin mutanen da suka fi kowa ilimi a fannin kimiyya da lissafi. Saboda yanayin yadda yake gudanar da lamuransa, hakan yasa ake tunanin yana da ƙwaƙwalwa ta musamman da ta bambanta da ta mutane. Albert yana da dogon tunani amma baya riƙe hadda, ya fi ƙwarewa a fannin kimiyya da lissafi. Albert yana da wani lakabi da aka fi sani da E equals to MC square. Bayan mutuwar Albert Einstein a shekarar 1955 a ranar 18 ga watan Afrilu, bayan jikinsa ya ƙone, bi ma'ana ya tarwatse face kwakwalwarsa sakamakon wani jinya da ya fama da shi, wanda haka ya sa likita Thomas Harvey ya sace kwakwalwar ya gudu domin gudanar da gwaji na musamman a kanta. A binciken da aka gudanar na kwakwalwar Albert ta nuna cewa tabbas kwakwalwarsa ta bambanta da na kowane ɗan adam. Babban bambancin da aka samu shine na corpus callosum. Sannan sinadaran da ke aiki a kwakwalwarsa sun fi na ɗan adam yawa. Ko da aka gwada nauyin kwakwalwar Albert, an samu gram 1230, yayin da na mutane ya kasance gram 1400. Da iliminsa aka haife shi, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa bai fara magana da wuri ba sai da ya shekara 5, kuma hakan ya sa baya son magana. An haifi Albert Einstein a shekarar 1879, 14 ga watan Maris. Ya rasu a ranar 18 ga watan Afrilun shekarar 1955. Albert Einstein ya kasance ɗan ƙasar Jamus. A yanzu haka kwakwalwar Albert Einstein na sabon gidan ajiyar kayan tarihi na Amurka. Da fatan za ku je sabon gidan ajiyar kayan tarihin na Amurka domin gani da idon ku, dan an ce gani ya kori ji. Ni ce ta har kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.